Jama'a, barkanmu da rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na labaran Tilawa TV. Idan mai sauraro bai manta ba, a kwanakin baya ne dai aka dangi cece kuce a kan wani masallaci da aka rusa a garin Fatakwal. A wannan makon shugaban ƙungiyar Izala a Sheikh Abdullahi Balalau tare da tawagarsa ya ziyarci filin da gwamnatin jihar Rivers ta rusa masallaci, inda dubbannin al'ummar musulmi ke gudanar da salloli biyar, kai tare ma har da sallar Juma'a a Fatakwal ɗin. Sheikh Balalau ya nuna matuƙar damuwarsa dangane da lamarin a zahiri, domin ya ga wannan lamari na rusa masallaci a zahiri. Ya yi kuma kira ga al'ummar musulmi mazauna Fatakwal da su zama masu bin doka da oda. Sannan kuma ya ba su cewa su jira har lokacin da shugabanni za su tuntuɓe su a kan wannan lamari na gina wannan masallaci. Shugaban ya kuma yi kira ga gwamnatin jihar Rivers da ta yi gaggawan ba da damar gina wannan masallaci da kuma sulhuntawa da kuma daidaitawa da al'ummar musulmi ta jihar Fatakwal ɗin da kuma ƙasa baki ɗaya. In ba manta ba, wannan batu na rusa masallaci ya kawo wasu darussa da kuma wasu cece-kuce da aka dingi a musamman a wannan yanki na arewacin Najeriya, inda muka ji wasu manyan mutane a ƙasar nan su ma suka tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari na rusa masallacin Juma'an a garin na Fatakwal. To koma dai da me, mu dai muna cewa Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya, Allah kuma ya ci gaba da taimakon wannan ƙasa tamu da wanda suke son ci gabanta. Ƙarshen wannan labaran kenan. Shu'aibu Ibrahim Akarami ni ne na karanto muku labaran, wanda ya tace shine Suleiman Baba Ahmad. Da fatan.